Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 34. Na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Halima suna shigewa ta tashi ta haye saman cikin sassarfa ta faɗa ɗakin shi. Ganin yadda gadon ya hargitse ya ƙara ɗaga hankalinta. Nazarin gadon ta shiga yi har zarginta ya tabbatar mata da an yi abin da take gudu. Kuka ta fasa ta faɗi da bar tsakiyar ɗakin, wani kishi ne ya tokare mata ƙirji. Kamar an zabure ta sai ta miƙe, wurgi ta shiga yi da duk abin da yake hannunta. Kafin ta yaye zanin gadon ta yo ƙasa tana kuka. Wallahi ba zan yarda da wannan cin amanar ba, a ranar girki na a kwanta da wata, to wallahi ta fito ko ni ko ita a gidan nan. Kalmomin da suka shiga kunnen Tahir kenan da fitowarsa daga ɗakin Ummul Kairi. Zanin gadon ta wurga mishi a fuska, ni za a yi wa cin fuska a wulaƙanta ni, to wallahi ba a haifi yar ba. Duban ɓangaren Indo mai aiki da ke goge-goge da Laraba na shirya abinci, banda Latifa da ke zaune cike da jin daɗin wannan fim mai daɗin kallo. Ta kowaye inda take, mu je ɗaki na. Fusgewa ce tana ci gaba da maganganun da ba su dace ba. Please ki yi haƙuri mu je ɗaki na, ya ƙara roƙonta a karo na biyu. Dan ba abin da yake gudu irin ƙanwarsa ta ji. Dan dai masu aiki ta gama wulaƙanta shi a gabansu. Sai dai fatan shi bai ci ƙanwarsa Hadiza ta ji wannan abun ba. Tana ƙoƙarin komawa ciki ta ƙarfin tsiya yake janta, amma tana kwacewa. Saman yaye ganin yadda ta maida mai ɗaki ya ƙara tunzura shi sai ya sako. Kin ƙure haƙuri na Halima, don haka na datse igiya aure na biyu da ke, na sake ki Halima. Biran da ta ga yana ƙoƙarin cirowa ya sa ta tsayawa can daga iface-ifacen da take yi. Ko zuciya ba ta da ƙashi, ya kamata in ji zafin abin da kike mu, kuma ko ke ɗin ƴar gwal ce, ya kamata in haƙura da ke, don haka na datse igiya aure na da ke. Wani irin ihu ta yanka ta faɗi nan tana faɗin na shiga uku. A ranar da gidan shiru, kowace tana ɗakinta. Mai gidan kuwa ba wanda za ta ce ta san lokacin da ya shigo. Halima ma ɗakinta ta shiga ta rufe ta kira malamin. Malamin ta da ɗaukar shi kuka ta fasa yana tambayar lafiya, ta ce Tahir ya sake ni. Jimami ya shiga yi kafin ya ce aikin mijinki yana da wuya domin yana da tsayuwar dare, ba kowane lokaci ake samun sa'a a kan shi ba. Idan ma an dace ba a wani daɗewa abin yake warwarewa. Ta gaskata abin da ya ce domin ko ina ta je hakan ce take faruwa. To yanzu da zan yi tambaya cikin maraicewa, wani aikin za mu ɗora, amma fa ki sani haka za a yi ta yi, muna yi ana warwarewa, domin na ga ma akwai wani tsaye a kansa. Da sauri ta ce ƙanin mahaifiyarsa ne, shi ya riƙe shi, sai kishiyar tawa cikin sai girma yake yi, so nake ya zube kuma a yi mata saki uku. Baki da matsala, duk da dai ita ma yarinyar ba a zaune take ba. Halima ta ce haba, ko da na ji, amma shan gabana a wurin Tahir ai da mamaki in dai ba asiri ba. Za mu yi iyaka ƙoƙarin mu, za ki turo kuɗin aiki kamar na wancan karan. Suka yi sallama. Da safe ne Tahir ya nemi ganin mu a falon sa, mun hallara ya shaida mana shi ya kammala kwas ɗinsa, don haka gobe idan Allah ya kai mu zai koma Lagos tare da Ummul Khairi da ƙanwarsa Hadiza. Daga Latifa har Basma shiru suka yi don ba fuskar da za su amayar da abin da ke ransu. Yana gama faɗa ya sa kai ya fice, kowace ita ma ta miƙe zuwa ɗakinta. Sai dai suna shigewa Latifa ta fito daga nata ɗakin ta faɗa na Basma. Bayan ta ƙwanƙwasa, Basman ta taso ta buɗe mata. A hannun kujera ta zauna. Yanzu Basma haka za mu zura ido a mana ane mana wannan rashin adalcin? Sai a ce da waccan yarinyar za a yi tafiya. Baki Basma ta taɓe, to ke yanzu ba fa tafiyar ki aka ɗauka ba, idan ma ya ce girma zai bi daga ni har ke ba wadda za a ɗauka. In ji wa? Latifa ta tambaye ta da sauri, ba ta yi magana ba sai zura mata ido da ta yi. To tun jiya kika koma uwar gida dan an yanka wa Halima red card. Lalle Basma ke duk wannan bidirin da ake sha ke kan me kike yi? Mamaki Basma ta ji a cikin ranta, amma bata bari a fuskar ta ya nuna ba. Shikenan, ya kike so mu yi yanzu? Ta tambayi Latifa. Yawwa, Latifa ta muskuta. Kawu Attahir za mu kira, kin san ba wanda Sweetie ke jin maganarsa irinsa, sai mu faɗa mishi.
Kafaɗa Basma ta ɗage. To shikenan, yauwa, to mu kira shi yanzu, cewar Latifa. Ba ni da lambar shi ni dai, in ji Basma. Ni ina da ita, Latifa ta faɗa tana danna wayarta ta soma kira ya ɗauka. Sai da ta gaishe shi sai ta miƙa wa Basma. Ita ma ta gaida shi. Ya amsa mata, ta yi mishi bayanin abin da Tahir ke shirin yi na ɗaukar Ummul Khairi zuwa Legas. Hakuri ya bayar, ya ce zai ma Tahir magana. Godiya Latifa ta yi, sai suka yi sallama ta miƙe ta bar ɗakin tana kitsawa a ranta. Ko da ba yanda za a yi, ita ta fi son tafiyar ma ta kasance daga ƙarshe an rushe ta, ba za a yi da kowa ba. Amma dai da ta bari a yi da Ummul Khairi gara kowace ta rasa. Tahir yana kwance rigingine cikin tunani ya ji kukan wayarsa, sai da ta yar ta tsinke bai ɗaga ba. Jin ta kuma ɗaukar ruri ya sa ya tashi a fusace ya kashe ta baki ɗaya. Sai sunan babana ya gani yana yawo kan sikirin ɗin. Ajiyar zuciya ya fidda kafin ya ɗaga. Bakinsa ɗauke da wata kamulalliyar sallama. Jin yanayin sa ya sa baban ya mishi nasiha kan mahimmancin haƙuri kafin ya ɗora da tambayarsa dalilinsa na ɗaukan matarsa ta uku a farkon tafiya. Bai ɓoye mishi ba, ya bashi labarin rabuwarsa da Halima. Jimaminsa ya nuna kafin ya faɗa mishi su mata haƙuri ake da su, ba a biye musu. Amma yanzu ya yi adalci a tsakanin iyalan nasa, ya fara tafiya da babba, daga nan sai ya soma canji. Bayan doguwar nasiha tukunna suka rabu. Sauka ƙasa Tahir ya kuma tara iyalan nasa ya ce tafiya yanzu ta koma kan Basma, don haka sai ta shirya zuwa gobe. Kuɗaɗe ya miƙo min, ki samu lokaci ku shiga kasuwa da Aziza ta sayi kayan amfaninta. Ya kuma miƙo min wasu, waɗannan kuma an jima za a kawo mata sutura. Idan kun fita sai ku bayar da ɗinki. Godiya sosai ne masa kamar ni yawa. Ya ciro wasu kuɗin ya ba mu ni da Latifa. Halima da ke leƙe ta kafar mukulli ta janye tana jin tsaki. Da ya miƙe ɗakin Halima ya shiga ya ce zaman me take mishi bayan ya sake ta. Shiru tai, ya ce ai dama gadaran mace da duk wani rashin arzikin da za ta yi maka idan ka ce kana yi ne. Da ka ce ba ka yi ka datse igiyar shikenan. Don haka ba na son ki ƙara kwanar mu a cikin gida. Yana gama faɗan haka ya sa kai ya fice. Tilas a ranar ta fakaici idon kowa ta bar gidan. Na koma ɗaki na nuna ma Hadiza kuɗaɗen da ɗan uwanta ya bayar a kai mata ɗinki da sayayyar da ya ce a yi mata. Can da rana kuwa sai ga jikunkuna biyu cike da kaya na zamani. Muka yi ta dubawa ni da ita cikin jin daɗi. Ita kamar tana ƙwalla ta ce min mu ɗan saurara da ɗinkin a ɗan kwana biyu ko za ta ɗan yi kumari. Na ce i hakan ma ya yi, amma za mu je salon a gyara miki gashin kanki ko? Washe gari Tahir suka wuce shi da Basma. Na mayar da hankali na wurin gyara Hadiza, sati ɗaya muka ɗauka sai da ta sauya. Muna waya da Tahir sosai, kullum abin da yake gaya min in kula da kaina, in kula mishi da cikin jikina. Sai yanzu na gane ba ƙaramin so yake wa ƙanwar tasa ba. Baya nan amma kuɗi kawai yake kashe mata bayan rantsatsiyar wayar da ya saya mata. Kullum kuma cikin tambayar ta me take so yake. Kwanaki 10 da tafiyarsa aka maido Halima, wanda wasu dattawa maza suka maido. Ina barci lokacin, sai bayan na tashi Hadiza ke bani labari. Da muke waya da maman Ummi kuma take labarta min ai jama'a kala-kala aka yi ta turawa Tahir da hajiyarsa da kuma ɗan uwansa don ya mayar da Halima. Tahir kuma ya je ya kafe ya ce sam, har 'yan uwanta aka tada zuwa Legas suka ba shi haƙuri amma ba su ciyo kansa ba. Ƙarshe dai kawu Tahir ne ya rarrashe shi, wanda sai da yawa Halima faɗa sosai kan ta gyara zamantakewarta da mijinta. Wannan shine na ƙarshe da zai tursasa Tahir a kanta. To ta dai samu ta dawo, amma babu husa a gidan kowa, bai ta bai Latifa ma ya ishe ta. Dan ma dai bata cika zama ba. Saura kwana 2 zuwan Tahir sai ga Anti Laila a gidana. Tunda muka yi waya ta ce mun sun shigo garin, na fita harabar gida ina da kwan isowarsu. Direban da ya kawo ni ne ya tuko ta motar, na tsaya na nufa. Zan rungume ta ta riƙe ni tana kallo na, haka kika zama? Na ce kai Anti Laila, za ki fara daga zuwanki ko? Muka wuce ciki riƙe da hannun juna, mun shiga falon ta coge tana kare mishi kallo. Anti Laila, zo mu je. Ta kama a ƙugu. A gaida namijin duniya, wato maimakon ya yi wa kowace fat ɗinta sai ya tara ku a falo ɗaya yanda za a gwabza gishin da kyau a kansa yana kallo ko? Da kyau jarumin maza. Na kamo hannunta, zo mu je Laila, dan Allah. Latifa da ta fito daga kicin ta dube mu, Halima ma da ke ɗaukar ruwa a firij ta saci kallon mu.
Su kansu daga duban Anty Laila sun san ita ɗin ba ta wasan yara ba ce. Ta girmu duk wata wayewarsu. Washe gari na tambayi Tayar muka fita zuwa gidan Asiya. Wuni mai daɗi muka yi a gidanta don tuni su ukun sun saba. Hadiza, Laila da kuma Asiyar. Har salon muka biya aka wanke mun kai ni da Hadiza. Na so yin kitso yamma ta yi da na lura Tayar ya kusa isowa. Ranar da Tayar zai zo bayan Hadiza har Anty Laila sai da ta taya mu yi mishi ƙayataccen girki. Na kuma zage na gyara mishi kaina sosai. Na yi wanka mai kyau na tsala kwalliya sai dariya Anty Laila take mun. Wai wannan tulelen cikin shi zai ɓata amarcin da za a sha. Baki na turo ba abin da zai hana na faɗa a hankali. Ban yi tunanin ta ji ba sai dariyar ta na ji. A dai a hankali hajiya ta. Jin buɗe gate sa ni leƙa a windo motar da na ga ta shigo na ji wani irin daɗi ya lulluɓe ni. Ban motsa ba sai da na ga shigowarsa. Ya yi kyau ya haɗu cikin shigar ƙananan kaya, gilas ɗin nan yana manne a fuskarsa. Basma ma ta fito. Mai wanki da mai gadi na ta fito da kaya. Wai me kike kallo ne? Anty Laila da ta ji na ɗauke wuta ta taso don ganin me ya ɗauke min hankali. Ganin Tahir dariya ta yi. Amarya ango ya iso kenan. Harara na ɓalla mata ina ɓata fuska na ce, Anty Laila wallahi kin sa ni a gaba. Na daga kafa zan bar ɗakin ta ce sai ina. Na ce zan je wajen oga. Riƙo ni ta ce ɗan saurara hajiya ta. Sai sun gama zuwa sai ke ki je a ƙarshe. Kai na gyaɗa mata na koma na zauna bakin gado. Tsadaddun turarurruka masu sanyin ƙamshi Anty Laila ta shiga samun tana ƙara gyara mun zaman rigata. Atamfa ce ɗinkin riga da zani da suka zauna. Ga ciki na ya bi jikina ya zauna ɗas. Na yi kyau a 'yan satintukan nan don na samu lafiya ga kwanciyar hankali da gidan ya samu kwana biyu ba fitina. Daidai da Hadiza ta murje har mamakin yanda ta koma nake cikin ƙanƙanin lokaci. Tana can kicin tana tsaron abincinmu don yanda Latifa ke ta shiga tana fita. Da shigowarsa falo ya zauna iyalai na kawo gaisuwa. Basma ta wuce ɗakin ta, takalmi na saka na fito. Tahir na zaune akan kujerar da ke kallon ƙofa ta, idanuwa na na limshe kafin na buɗe su fes a kansa. Wata ƙaunarsa da son kasancewa tare da shi ta sako min. Shi ma kallo na yake har na ƙaraso na zauna ina gaishe shi kafin na miƙe zuwa kicin. Ganin ba wadda ta kawo mishi ruwan na kawo mishi na haɗo da lemo na tarar da Hadiza. Kallo na take ta ce kin yi kyau anti. Murmushi ne na ce kyau kuma Hadiza da wannan katon cikin? Yar dariya ta ce da gaske kin san ai bana wasa ko? Na ce to shikenan gara ki fito ki yi wa yayanki barka da zuwa sai mu fitar da abincin. Ta amsa ta miƙe tana bayana muka fito. Ya fara shan ruwan suka yi ido huɗu da Hadiza, murmushi mai tsada na koyaushe ya saka mata. Dan Allah Hadiza ce ta koma haka, lalle dole in yi miki babbar kyauta Ummul Khairi. Hannunsa ya miƙa mata ta kama ya dawo da ita gefe. Dama dan Latifa na zaune a gefen hagunsa, Halima dai ana wan sita aka dake an zuba tagumi. Da murmushi a fuskata na koma kicin abincin na soma fiddowa. Hadiza ta iske ni tana taya ni. Na ce ban faɗa maka ba Anty Laila ta zo tana gidan nan. Fuskarsa ce ta washe ya ce dan Allah amma baki kyauta min ba da ban yi wa Ahmad godiyar zo mana bakunta ba. Ya miƙe bari in je sai mu gaisa. Matansa gabaki ɗaya suka buɗe baki suna mamakin ita wannan bakuwa wani irin muhimmanci take da shi. Sai ga ta ta fito fara'arsa ta karu suna ma juna barka da zuwa. Sun gama gaisawa ta faɗa mishi Ahmad yana Kano. Sai ya dawo zai biyo mu sai mu tafi tare. Wayarsa ya zaro Ahmad ɗin ya kira sun gama wayar. Na ce wanka za ka fara yi ko abincin za ka fara ci? Idanuwansa ya limshe ya ce zan fara wankan, ya miƙe ya fara taka zuwa sama. Zan bi bayan sa Anty Laila da ta miƙe ta fara tafiya zuwa ɗaki ta kira ni. Mun shiga a tare wata 'ya'yar kwalba ta ciro, yi maza ki ɗan shafa kaɗan. Ɗan matsawa ne me kuma za a yi haka da rana? Cewa ne anti me wannan kika bani ke ba na wani abun ba ne, turare ne mai kyau. Kin ga ba da lokacin tsaya yi miki bayani, in za ki karɓa ki karɓa, in ba za ki ba to na Allah ki bari zan karɓa da daddare. Shigewa ne ban ɗaki na ƙara gyara fuskata tukunna na fito na wuce ɓangaren shi. To masu sauraro a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.